Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Taɓai. Operation ɗin har 300,000. Ba tare da na gama ji ba na shiga asibitin, na ce ƙanwata ce wadda aka kawo. Nan na biya, na saka hannu aka shiga da ita. Bayan awa aka fito da ita, aka ajiye yaron a inda ya dace, sai ga wannan matar ta dawo da 'yan kuɗi a wajenta. Cewa na ta riƙe kuɗinta, na ƙara mata wani, na ce ta kula da ita, in suka gama zaman asibitin zan zo in tafi da ita. To shine fa na zo da ita ranar Litinin. Da yake matar tawa mai hankali, babu bayanin komai kafin na kawo ta, amma da na zo da ita ta amshe ta hannu biyu. Tun da ya fara magana aka yi tsit har ya idar, sannan Abi ya ce, "A kana da gaskiya da kace a yi ƙarar su, mace mai ciki aka bari ta baro gida. ‘Yata, matso nan." Sakin ta Hajiya Rabi'a ta yi, ta matso tana goge hawaye, amma wani yana turo kansa. "Ki share hawayenki kin ji, nan gidan gidanku ne na gaskiya, ni nan mahaifinki ne, kuma zan tsaya miki, sannan zan rama miki abin da duk wani ya miki. Dan Allah ka rama mini duka da mijina yake mini, Allah komai dare duka na yake har jikina yake fasawa." Ta katse Abi ba tare da ta san maganar za ta kwanto daga zuciyarta ba. Fashewa da kuka Hajiya Rabi'a ta wanda ba mu san sanda mu ma kukan ya zo mana ba, saɓanin Abi wanda ya fi mu jin haushi, domin hakan ya nuna ƙarara a fuskarsa. Samansir kuwa miƙewa yana buga hannu a jikin kujera. "Menene ma abin aure a jikin wannan, ballantana har ma ana dukanta? Ka bari mu je Mansur, ina jinki, faɗi mini duk wani abu da aka miki tun kina ƙarama, muddin zaki tuna," ya faɗa yana ƙara kwantar mata da hankali. Zama ta gyara da alama abin babba ne. Ina da shekara 7 a gidanmu na gane babana matansa uku, dukkansu babu wadda take da kirki, kuma dukkansu suna da yara sa'annina, sannan yayyuna, amma ni kaɗai ce ummata ba ta gida, saboda haka bana jin daɗin zama a ɗakin kowacce. Kullum ina soro in ba makaranta muka je ba. Ina dai ta rayuwa a cikin 'yan uwana a haka a gyare. Kullum in aka mini abu na faɗa wa baba, sai ya kama zagi na, yana duka na, yana cewa wai na zame masa ƙarfen ƙafa. Har wata rana ina da shekara 10 ya saka ni a mari, wai matan gidan sun ce masa in suka ajiye kuɗi wai ɗauka nake. 'Yan uwana ne suka faɗa, wai a mini faɗa a ina nake samo kuɗi, kuma wallahi ni ko naira ba a bani a gida. Ina cikin wannan sarƙa ne sai ga kakata mahaifiyar abba na ta zo. Tana ganin haka ta kwance ni tana kuka, kuma ta zage kowa a gidan har baban nawa. Ta ce insha Allahu abin da ya mini sai an yi wa 'yar kowa a gida. To zuwanta ne yasa na samu ɗan sauƙi ga aikin gida, duk ni nake yi, shi yasa kullum sai an fito break nake zuwa makaranta, sai dai a yi ta duka na. Da haka wata rana 'yan ajinmu suka zo duba ni, ba ni da lafiya, amma suka same ni ina wanke-wanke domin kaka ba ta nan, ta je unguwa, kuma kwana 3 za ta yi. 'Yan ajin namu ne suka ƙarasa aikin kuma ba wanda ya musu magana. Cike da tausayi na suka tafi, ashe sun faɗa wa malamar ajinmu, sai kuwa gata. Ganin halin da nake ciki na zazzaɓi a gaban 'yan gidan ta tafi da ni asibiti, aka mini allura, aka bani magani, ta dawo da ni gida ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Cikin ikon Allah ina kwance ɗakin kaka sai ga matar babana ta shigo. Ledar maganin ta ɗauke, wai Hafsatu ma irin ciwo na take yi, ba zan sha, ita za ta bawa. Ina kuka ina ba ta haƙuri, na ce ta raba mana biyu dan ya mata ma yawa. Ƙi ta yi, ta juya za ta fita, sai ga kaka ta shigo, ashe ta ji duk abin da ta ce. Sawa ta yi ta ajiye maganin, sannan ta ce ta fito ko a rafke ta. Da sauri ta fito domin kaka akwai ƙarfi ga faɗa. To dawowar kaka ne ya sa na samu wannan magani, ina ga da wannan ciwo sai dai ya kashe. A wannan yanayi na rayuwa na samu na aji 3 a sakandare, amma islamiyya sai dai na je allo saboda baba ya ce ba zai biya mana kuɗin makaranta ba, da me zai ji abinci ko kuɗin makaranta? Gashi nan kullum ba a bin shi komai a rayuwarsa sai bashi, kuma duk saboda mu. Hakan ya sa wasu iyayensu suka saka su, musamman matan, mazan kuma suke zuwa allo tare. Ganin ba ni da gata sai Allah, sai na mayar da hankali a Allah, na yi karatu da yawa. Ina da shekara 12 ne.
Ne na kama rashin lafiya, saboda kuma cikina ne yake ciwo, wanda har sai da baba ya sa aka kai ni asibiti aka yi hoton ciki. A nan aka ce wai appendix ne, aka ce dole sai an mini aiki. Sai baba ya ce shi ba shi da kuɗi, don haka a sallame ni ya je ya nemi mini maganin gargajiya. Haka aka yi aka sallame ni muka koma gida. Washe gari sai gashi da wani magani wai a dafa ana bani ina sha. Bayi da na iya, haka nake shan maganin nan, ga ba abincin kirki. Sau tari kaka ce ke siyo mini na waje dafaffen da aljihunta, wanda ɗaya ina shan maganin nan amma madadin ciwo yayi ƙasa sai ma yake sama. Wata rana ina kwance sai na kama aman jini. A nan kaka da kanta ta ɗauke ni zuwa asibiti, aka faɗa mata abin da aka ce a kaina tun a baya. Tana kuka ta ce ai bata sani ba, tana roƙon alfarma a ajiye mata ni a asibitin tana zuwa. To suka ce a nan kaka ta tafi. Babu jimawa da tafiyarta sai ga su tare da babana. Da yake an faɗa mata nawa ne aikin, sai abin ma ya bata haushi. Idi zai ce mata 50,000 ce za ta gagare shi tun farko da ya ƙi a mini aiki. Da zuwan su aka biya, nan aka mini aiki, kwana na 4 aka sallame ni. Baiwar Allah kaka ce take kula da ni har na warke. Shekara ta 14 kawai muna zaune sai baba ya zo ya ce wai na biyo shi. Na saka hijabi na na bi bayansa. Wasu mutane muka samu a soro su uku, dukansu kana kalla kaga 'yan taba da wiwi. Gaishe su na yi na ƙara matsawa gefe don wari-wari suke ma. Baba ya yi mini tsawa ya ce na matsa kusa da wani a cikinsu. Cikin sauri na matsa inda ya nuna. A bazata na ji baba na cewa ga ta nan ita ce matar taka, shikenan baka bi na ko sisi. Wasu maganganu dai na ji baba na yi waɗanda gaba ɗaya a matsayina na mai ƙananan shekaru ban fahimta ba. In ma na fahimta to bai wuce matarka da na ji ya ce ba. Jin suna musayar magana mai kama da an yi biyan bashi da ni yasa a ruɗe na faɗa gida ina ihu da birbirwa ina tumuwa a ƙasa. Da yake hauka aka ga ina yi, nan da nan sai aka taru a kaina ana tambayar lafiya. Ban san me zan ce ba, hakan yasa ba tambayar da na amsa har sai da baba ya shigo. A sannan kaka ma ta zo ta riƙe ni har ta fara kuka, ita a tunaninta aljanu ne suka bige ni, har ma tana tofa mini addu'a. Baba na ganin abin da nake yi sai ya nemo bulala ya yo kaina zai buge ni, kuma yana yi yana faɗin dan ubanki, dan na aurar da ke shine kike wannan haukar, to wallahi aure babu fashi, in ban ba su auren ki ba a ina zan nemo kuɗin da suke bi na ba su. Ya ƙarasa yana kawo duka amma kaka ta tare ita ya same ta. Cikin mamaki take kallon shi. Idris, yar taka mai shekaru 14 wadda wata guda kenan da fara al'adarta ka aure, ko na ce ka yi biyan bashi da ita? Anya kuwa Idris kana jin tsoron Allah, kana ko gujewa kanka a bakin duniya? Yanzu girman waɗancan karɗa-karɗan 'yan matan baka yi biyan bashin da su ba sai Nazifa, kawai dan kaga ita babu uwarta a gida. Ta ɗaga hannaye biyu sama ta ce, ya Allah, dan buwayarka, muddin uwar yarinyar nan na raye ka haɗa su ta ɗauki abarta, ka raba ta da wannan azzalumin bawan naka. Sannan ta kalle shi tana hawaye. Idris, ba zan hana ka ka ɗauki yarinyar nan ka bayar ba, dan ban san wa ka bawa, kar na ƙi ka saka a kashe mu, domin na riga na dawo daga rakiyar ka, komai na san zaka iya yi, ni bana tsoron mutuwa, wannan ɗiya ce kawai bana so ta mutu yanzu bata ga uwarta ba. Ta juya ta dafa kaina. Ki yi haƙuri Nazifa, da yardar Allah sai ubanki ya zo neman ki, ki kwantar da hankalinki, wannan zaluncin da aka miki sai Allah ya saka miki. Daga haka kaka ta janye ni a tsakar gidan ta kai ni ɗaki. Kwanaki 3 kullum kaka na mini nasiha, ni dai na koma kurman dole, bana magana, bana cin abinci, kuma bana zuwa makaranta, duk kuwa so na da karatun nan. Ranar sati Asabar bayan sallar isha sai ga wasu mata su uku duk kamar karuwai suke, wai sun zo tafiya da ni. Suka miƙo wata leda wai kaya ne a ciki na saka. Ina kuka kamar ana cire mini raina na saka, sannan na saka wannan kaya. Kaka na kuka ta haɗa 'yan kayana a wata jakarta ta ba su ni. Su kuwa 'yan gidan banda dariya babu abin da suke yi. Kowa na kallo. Waɗannan mata suka fita da ni suka saka ni a tasi ɗin da suka zo da ita. Wani gida mai ɗakuna kusan 30 suka shiga da ni. Wani ɗaki suka ajiye, wannan ɗaki babu komai a ciki sai katifa da wani tsohon labule sai ledar tsakar ɗaki. Ni dai gaba ɗaya ban ga wani abu ba na wai zaman ƴa mace na aure a ɗakin, tunda ai na san ya ɗakunan matan babana suke.
Tun da suka ajiye ni sai da na yi kwana 10 a wannan ɗakin ban ga kowa ba. Abinci kuma sau biyu ake bani, wata rana ma sau ɗaya, kuma waɗannan matan ne suke bani. A kwana na 11 ne wannan mutumin da baba ya sa na tsaya a kusa da shi a gidanmu ya zo. Ni dai a tsorace nake da shi, bana masa magana sai dai shi ya mini, kuma ya kwana a kan katifa ni kuma na kwanta a kan leda. Da haka na yi sati 3. Duk kewar gida ta dame ni, na rame sosai. A ranar da na yi sati 4 ne ya shigo a buge. Kuka na yi ta yi, na rasa inda zan zauna. Ga wari yana yi kamar ya shekara bai yi wanka ba. Wannan matar ce wajen 10n dare ta shigo ɗaki wai kawo abinci. Ina kallon ta ta ajiye ta juya tana masa magana. Ni dai ban gane me suke cewa har ta fita. Kawai ba sai mutumin nan ya taso ya jawo ni ba, ya kama duka yana naushi na kamar na masa sata. Sai da ya mini lilis sannan ya tuɓe mini kayana ya jefar da ni kan leda ya yake mini. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta yi shiru sai da ta yi mai isarta ba tare da kowa ya mata magana ba sannan ta ci gaba. Jini ne ya ɓalle a jikina har yana tsartuwa. Mutumin nan babu abin da ya dame shi har sai da na daina motsi. Ni dai kawai na buɗe ido na ganni ɗakin wannan matar tunda na taɓa shiga sau ɗaya. Shi yasa na gane ɗakin ta ne. Sannu ta mini ta kawo mini abinci. Ƙin ci na yi, na ce mata don Allah ta maida gida don ban san ma a ina nake ba. Haƙuri ta bani wai ba za ta iya mayar da ni ba. Tsoron Sharhabilu take. Na ce waye Sharhabilu? Ta ce wai mijina. To ni sai a sannan ma na san sunansa. Ina ji dai ina gani na ci gaba da zama da mutumin nan. Wallahi kullum sai ya min duka ya sumar da ni sannan ya yi abin da ya ga dama da ni kuma ya tsallake ya bar ni. Da haka na yi wata 6 sai na ga cikina ya cire waje ɗaya, na rasa yadda zan yi da shi don hana ni kwanciya yake kuma na ji ni bana son cin abincin gidan sai na waje, gashi babu mai bani sai dai ina haƙura, amma na koma kamar mahaukaciya. Wata rana wannan matar ta ce na zo ta kai ni gida. Cikin sauri na tashi na bi ta, ta kuwa kai ni, da haka na gano hanya. To fa kullum sai na je, 'yan gidan na ganin wannan turewa ta ciki na sai suka ce wai ciki gare ni, haihuwa zan yi. Ni kuma ina jin haka sai na firgice na ce kawai mutuwa zan yi, in ba haka ba ta yaya zan wani iya haihuwa. Kaka na ganin ina kuka za ta shiga bani haƙuri tana faɗa mini ba a mutuwa a komai sai kwana ya ƙare. Ni dai na ji ta ne kawai. Da yake duk zaman da nake dama baba baya nan. Wata rana ina gidan ya dawo, zagi na ya kama yi ya ce na zo na tafi kar na kuma zuwa. In ya kuma gani na a gidan sai ya tsine mini. Ina jin haka na tashi ina kuka na bar gidan. Zuciyata kamar ta fashe na ɗebo hanya na dawo gidan da nake a ƙafa. Dan yau ko kuɗin mashin ɗin ma ban karɓa ba wajen kaka. A ranar da na dawo ne na samu wannan matar mai ɗan kula da ni, wai tana tashi za ta bar unguwar ma gaba ɗaya. Ni dai ranar kamar na mutu don baƙin ciki haka na ji. Ina kallo matar nan ta tafi, shikenan na ƙara shiga wahala. Shi kuma wannan mai amsa mijin nawa ya ƙara samun damar yi mini kamar wata dabba. Da haka har wata rana ya mini duka ya koro ni waje. Ga sanyi ana yi, a nan waje na kwana. Mutane suna ta dariya. Abinda ban sani ba ashe kallon karuwa ake mini, saboda gidan na masu zaman kansu ne. Da safe na rarrafa na koma gida, na sami ruwa na wanke jikina inda duk jini ya ɓata. Na zauna don na san sallah ta haramta a gare ni. Tsabar damuwa da shiga tashin hankali, kuka ma ya daina zuwa mini sai dai in ta haki. Bayan kwana 2 ba abinci kuma ba ma na ganin sa, yunwa ta mini yawa, gashi kowa a gidan harkar gabansa yake. Misalin 5 na yamma sai gashi ya zo, yau kam ba a buge yake ba. Takarda ya wullo mini wai na tafi ya sake ni. Cikin fitar hayyaci da nake na ce ya maida ni gidanmu. Kawai sai mutumin nan ya yo kaina ya kama duka, da yake ba muryar ihu sai hawaye da kare ciki nake. Ɗakin aka shigo aka ture shi, ashe wannan matar ce. Zaginsa ta kama yi tana masa Allah ya isa akan dukan da yake mini. Sannan ta janye ni muka fito. A daidaita sahu ta tara ta bashi kuɗi ta masa kwatancen inda zai kai ni. Ta ce ita ma saƙo kawai za ta karɓo ta biyo bayana ta yi wa gidanmu bayanin abin da ya faru da ni. Mai mashin ya kai ni har ƙofar gida. Na fito ina ɗingishi ina dafa bango na shiga gidan. A sauro muka yi karo da baba sai da ya kare mini kallo sannan ya ce na juya na koma inda na fito. Kai ko ma koro ni aka yi to ba zan zauna masa a gida ba. Na tafi bola na zauna a can. Ba tare da na yi ko ƙwaƙƙwaran motsi na ƙara niyyar shiga gidan ba. Na fito na nufi bolar kamar yadda ya ce.
Ban ƙarasa zuwa inda na yi niyya ba, cikina ya juya, marata ta riƙe, ƙafar ma na kasa ɗagawa, sai na fashe da kuka wanda babu mai ji na saboda wajen babu mutane da yawa. Ina wannan hali sai ga wannan matar wadda fa ni ban san sunanta ba har sannan, banda Hajiya da na san ana kiranta da shi. Saurin dakatar da mai mashin ta yi, ta sauka ta biya shi ya tafi. A tunanin ban ƙarasa ba ne shine ta tsaya muka ƙarasa tare. Riƙe ni ta zo ta yi tana mini sannu. Tambaya ta ta yi ban je gida ba dama. Kuka na ƙara fashewa da shi. Na gaya mata abin da baba ya ce. Cikin takaici ta ce bari na kuma samun abin hawa na kai ki asibiti ma. Da gani kina shan wahala. Da na sani ma ban bar wannan mai mashin ɗin ya tafi ba. Haka dai ta yi ta ɗan zagawa bayan ta durƙusar da ni a wajen. Shine fa sai ga wani bawan Allah da motoci uku ya zo wucewa. Har ta gaban ta wuce sai ta tsakiya ta tsaya, kuma nan aka zo aka ce mu zo a taimaka mana. Ni dai na san an shiga mota, amma daga nan ban kuma sanin me ke faruwa ba sai bayan sati ɗaya, domin ranar da na tashi Hajiya take ce mini kwana na 7 a kwance. Ganin babu cikin ya sa na ce mata ya mutu ne? A'a ta ce, amma ba ɗakin mu ɗaya ba, sai dai za a kai ni na gansa. Shiru na yi sakamakon cikina da nake ji a ɗaure. Na kuma tambaye ta menene a cikina, ta ce aiki aka mini, wai ba zan iya haihuwa ba. Na yi kuka sosai ganin yadda rayuwata ta koma. A haka muka ci gaba da rayuwa a asibitin har na kwana 40. Dama ta faɗa mini wanda ya biya aka mini aikin zaman asibitin zai zo na gan shi. Ni dai jin ta kawai nake saboda har sannan bai zo ba shi mai taimakon namu. Sai ranar da aka ce nan da sati za a sallame mu sannan ya zo. Na yi kuka, na yi kuka, na masa godiya, amma ya ce babu komai. Kuma har sannan bai tambaye mu su waye mu ba. Sai da wannan Hajiyar da kanta take ce mata ita fa ba komai tawa bace, ta dai nuna mata kamar tsintata ta yi. Magana ya mata cewar in an gama zaman asibitin ta tafi da ni wajenta, shi zai zo ya tafi da ni. Kwatance ya karɓa sannan ya tafi. Abinda ba mu sani ba, kullum ashe yana zuwa asibitin ya ga yaron, har ya yi masa suna ma, duka a asibitin ake faɗa mana. Bayan an sallame mu kuwa shine ya zo ya kawo nan ɗin. Dan Allah Abba kar ka maida ni, wallahi na gaji da rayuwa da su, ba sa so na kwata-kwata. Ta ƙarasa da fashewa da kuka. Kowa na ɗakin nan shiru yayi har Abi ɗin, wanda a rayuwarsa bayan mutuwar matarsa bai kuma kuka ba sai yau. Ganin yana share fuska ya sa zuciyarsa Mansur ƙara tunzura. Ba tare da ya yi wa kowa magana ba ya fice da sauri. Magana Hajiya Atika ke masa amma bai tsaya ba. Ku rabu da shi dan ba zai saurari kowa yanzu ba. Sannan ya kalli Nazifa, ya kalli yaron hannunsa. Ki daina kuka kin ji, ba ma za su san inda kike ba, ballantana ma ki koma inda suke. Kin baro hannunsu kenan har abada, kuma da izinin Allah sai Allah ya nuna masa sakayyar abin da suka yi miki. Kai ta ɗaga tana shashshekar kuka, sannan ya ce uwar gida ba fita za ku yi ba? Fuska na share. AIB dama zan je gidan Farida ne, shine mun yi magana akan allura, ta ce allura biyu kawai aka masa, shine na ce za mu koma asibitin su mai musu fayil a can kawai, domin na yi niyyar riƙonta ne har ga Allah. Murmushi ya yi, mutuniyar kirki kenan 'yata. Kar ki damu, ai ga ta nan ma ta zama taki, sai dai ke ki je inda za ki ga ummominta nan su kai su asibitin. To Abi na ce, ya kuma cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, ita rayuwar nan kamata rini tudana ce. Haka ne kowa ya ce, sannan ya umarci Hajiya Rabi'a da ta ɗauki 'yarta ta shigar da ita fat ɗinta, a sama mata komai na rayuwa, a yi ta lallashin zuciyarta, wata rana za ta dara a rayuwarta, amma yanzu akwai ciwo a ranta. Na'am Hajiya Rabi'a ta, sannan Hajiya Mariya ma suka ƙara kwantar musu da hankali, kuma suka mata alƙawarin taya ta kula da 'yarta domin su ma 'yarsu ce. Haka dai na koma sama na bar su. Shiri na sake don wannan ya wuce, amma a wani ɓangaren na zuciyata tunanin mijina nake saboda yadda ya fita. Bayan dai na gama shiryawa ne na fito, domin ya ce ya bar mini driver. Tsayawa na yi a wajen sakamakon wasu mugayen motoci guda uku da na gani sababbi dal, ga wasu masu suit sun duɗe fuska. Ƙofar ta tsakiya aka buɗe, haka na taka da bismillah na shiga aka rufe. Cike da nutsuwa motocin suka fita a gidan. Turƙa shi Alhaji, duka wannan tsaron akan uwar gida?
Murmushi Aibi yayi dan ya san me ta gani. A'a, ba ni ne da tsare ta haka ba, mijinta ne da ubanta. Girgiza kai Hajiya Mariya ta, lalle masu abu da abinsu. Ƙwarai ma kuwa, dan in aka faɗa miki kuɗin waɗannan motocin ma ba yadda zaki ba. Zama tai tana dariya, ban ma nemi ji ba, Allah dai ya kiyaye ta. Amin summa amin amarya. Dariya kawai ta yi a ranta tana jinjina abin. A kamfani suna ganin sa suka san yau babu lafiya. Abokina, lafiya dai yau na ganka a sama? Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.